To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda amma ya raina mata hankali. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ko ya mance yanzu ita ba matarsa ba ce, ai shi kenan. Juyawa ta yi ta koma ɗaki, tana zuwa ta faɗa kan gadonta ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Wato da gaske auren zai yi, kai amma namiji ya cika butulu. Ba za ta taɓa mancewa da wannan cin amanar ba har duniya ta naɗe, kuma za su gani da shi da Zuhura. Ƙarfe 10 suka iso garin Zaria, don jirgi suka bi, a wani angwa can da shi ba na masu kuɗi ba ne, kuma ba talakawa ba, ‘yan daidai wa daidai ne. Abin mamakin shi ne, ba kowa da ya tsaya a bakin gidan da suka zo, wai wani aure ko wani abu. Wani dattijon mutumi ne ya fito daga gidan, kana ganin sa kaga Zura kamar yayi amai ya tofar. Ganin su Ra'is ya sa ya ƙarasa zuwa gaban motar, ya yi musu iso, fuskarsa cike da fara'a. Mutumin san bai yi kama da mutumin banza ba. Gaisawa suka yi da Malam Iliya suka shiga cikin gidan. Maza biyu ne kawai daga ɓangaren mahaifin Zura, sai Alhaji Iliya da Ra'is. Suna zaune suka ji sallama a bakin ƙofa. Ra'is ya kalla, yana ganin sai ya miƙe, fuskarsa ɗauke da ɗan murmushi da bai kai zuciya ba. Duk sai ya ji kunya ta kama shi, duk da ya san abin da ya shirya. Mahaifinsa Rish ne, shi ma ya sha babban kaya, yadda ka san ɗaurin auren za a yi da gaske. Ya zo a matsayin waliyin ango. Gaisawa suka yi da mutanen falon duk aka zazzauna. Magana ya kai magana. Tun daga abin da Haulat ta yi, daga kisan da ta yi, duk sai da aka kawo kowane hujja. Har da halin da Baffa yake ciki, komai aka sanar da mahaifin Zuhura. Mutumin ba ƙaramin shiga shock yayi ba. Yanzu dama halin Haulatu har ya kai ta kashe mutum ta raba shi da duniya. Bai yi mamakin jin tana bin bokaye ba, saboda shi ma abin da ya raba su kenan. Ya aure ki a bazawara, amma daga shigowa gida ta raba shi da kowa nashi, ta mahaifiyarsa ta hanyar asiri. Baya jin maganar kowa sai nata. Duk abin da ta ce a yi ya zauna kenan daram. Da ke Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Rana ɗaya ya tona asirinta. Komai ya zo haske. A lokacin Zura tana wata 2 a duniya. Ko kwana ɗaya bata ƙara a gidan ba ya sake ta. Haɗi da ɗan banzan duka. Ya yi mata tsirara, da ƙyar aka ƙwace ta a hannunsa. Ashe annamimiyan tana nan da halinta. Abba ya ce, "Malam, mun gode sosai daga fahimce mu. A gaskiya ahalin wannan bawan Allah suna cikin tashin hankali. Ka taimaka ma haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawo ƙarshen wannan muguwar mata." Ɗan murmushi baban Zura ya ce, "Ba damuwa. Ai Haulatu idan ba haɗuwa aka yi akan ta ba, ba za mu ga kwanciyar hankali ba. Ba za a ɗaura auren nan ba, amma za mu ce mata an ɗaura. Daga nan kuma aiki ya koma hannunku, musamman ƙaramin Alhaji, shi ne zai san yadda zai biyo wa al'amarin." Yana faɗin haka ya ciro wayarsa ya dialing lambar Haulatu. Dama already ta yi masa miss call kusan uku, ko ringing sau biyu bai yi ba ta ɗauka. "To yanzu an ɗaura auren ‘yarki. Allah ya ba su zaman lafiya." Gida ya kashe wayar yana jin dariyarta a background. Sai ƙarfe 2 suka baro Zaria suka nufi airport. A mota Abba yake ce masa, "Amma dai baka bari kowa a gidan ya san abin da ke faruwa ba ko?" Gyaɗa kai yana sipping cherry Coke ɗinsa sannan ya ce, "Har magana cewa babu saki a tsakanina da ita ban sanar musu ba. Yanzu fushi take da ni, kuma bana so in nuna mata wani abu. Sai dai kuma na ji Ummu ta ce za su je clearance da Raihan. Wai ta samu admission a ne." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ta faɗa min jiya da dare, amma kai ka yarda ta je makarantar ne?" Yar murmushi yayi ya shafa ƙiya ya ce, "Uncle Rish tana fushi da ni, musamman yanzu gani take kamar ba aure a tsakaninmu. Idan na ce mata ban yadda ta je school ɗin ba, gani za ta yi kamar ina so in controlling ɗinta ne. Kai ba mijinta ba ne. Dama ai control ya zama dole kuwa. Idan fa hankalinka bai kwanta da zuwanta makaranta ba, kar ka yadda ka bari ta fara zuwa. In ba haka ba wani zai maka ram da ita." Ya ƙarasa maganar yana fashewa da dariya. Murmushi Ra'is ya yi kawai yana shafa kwantaccen sajensa. A haka suka iso airport, inda minti kaɗan jirgin su ya ɗaga zuwa birnin tarayya. Public address system guda huɗu al'ada a gidan.
Tun daga junction na unguwar kiɗa ke tashi kamar zai tsaga kunnen mutane. An cika dam, amma yawanci dangin Haulatu ne da kuma ƙawayen Zuhura. Su Umma suna cikin gida, ko fitowa ba su yi ba. Sarish ta ci kuka har ido ya kumbura. Wani wulakancin sai maza. Wayansu tana cikin idda shine mutumin nan ya yi auren sa abinsa. Tunda ta dawo daga clearance ɗinta, bata kuma fitowa ko waje ba ne. Ranar Monday za ta fara zuwa lecture. Yau duk yadda Raihan ya jawo hankalinta ya cire mata damuwa, ta ƙi ba shi daman haka. Ko abinci da ƙyar ta ci, shi ma ɗin sai da Umma ta yi da gaske. Bai tashi shigowa gidan ba tunda suka dawo sai bayan isha'i. Ya cire babbar rigarsa, sai na cikin kawai ya bari. Gefen Ummi ya nufa, yana shiga ya same ta ita kaɗai a falo. Ta kwanta ba Raihan. Umma kuma na ɗaki. Wani zazzaɓi ne ya rufe ta a falon. Ta rufe da hijab nata, sai rawan sanyi take duk da ta kashe AC. Bai san lokacin da ya yi flinging rigarsa can ya nufo ta ba. Yana zuwa ya durƙusa a gabanta ya kama hannunta. Zafi sosai ya ji jikinta yayi, amma still tana rawan sanyi. "Rish, Rish, open your eyes." Shiru, bata amsa ba, kamar bata hayyacinta. Ɗaga ta yi cak zuwa ɗakinta. Yana zuwa ya kwantar da ita saman gado, ya yaye hijab ɗin. Miƙewa ya shiga toilet ɗin ya tara ruwa cikin bowl da ɗan ƙaramin tawul ya dawo cikin ɗakin. Ajiye bowl ɗin ya yi akan side drawer. Kayan jikinta ya soma ƙoƙarin zamewa. Ta cafke hannunsa can ƙasan maƙoshi ta ce, "Ka ƙyale ni. You don't have any right to touch me. Ka je wurin matarka idan zazzaɓin ya so ya kashe ni." Sarish ba dai taurin kai ba. Maraice fuskar sa ya ce, "Rish, please. Ba fa kya jin daɗi. Allow me to treat you." Fusgewa ta fara tana masa kuka, amma ya ƙi barinta. Sai da ya raba ta da kayanta ya rage wani ɗan ƙaramin half vest da duk rabin ƙirjinta a waje yake. Sai guntun wando iya cinyarta. Haka ya dinga matse tawul ɗin yana danna mata jikinta da shi. Haka ya dinga matse tawul ɗin yana danna mata jikinta da shi. Gashi dai tana jin daɗin abin da yake mata. Amma sai kiransa take da sunaye tana masa Allah ya isa. Yana taɓa haramun tunda ita ba matarsa ba ce. Yana jin ta haka ya ƙyale ta har ya gama danna mata jikin. Magani ya ɗauko a drawer nata ya miƙar da ita ta sha. Zama yana ta kallon ta. Ta wani jawo bargo ta rufe jikinta. Iyakanta ne kawai a waje, tana zabga masa harara. Murmushi ya ce, "Me yasa ki zazzaɓi?" Banza ta yi da shi ta juya kai gefe. "Kina zazzaɓin na miki kishiya ne?" Ya kuma jefo mata tambayar. Wannan karan wani ƙulutun baƙin ciki ne ya cika ta fam. Bata san lokacin da ta ce, "Allah ya tsine tsiya. Akan me zan yi kishin wanda ba mijina ba? Ka je can da kai da ita ku ƙarasa wallahi. Ai dama ka nuna ka tsane ni, me yasa yanzu ka zo tsabar munafunci? Wai kana wani kula ni. Wai kana wani kula da ni. Yo ko mutuwa ne ai bai ci a ce ka damu ba. To tun wuri ka tashi ka bar min ɗaki. I hate." Bata ƙarasa ba sakamakon jin wani abu da bata taɓa tunani ba. Lips ɗinsa ne kan nata ya toshe mata bakin surutu da shi. Wani irin slow French kiss yake bata mai cike da passion. Kusan minti 2 ya ɗauka a haka. Sarish ta kasa motsi saboda shock. Suna a wannan halin ba san lokacin da Ummu ta shigo ba. Daskarewa ta yi a bakin ƙofa saboda mummunan ganin da idon ta yi. Cup na fresh milk da ke hannunta ya subuce ya faɗi, wanda hakan shine ya sanadiyar dawowarsu cikin hayyacinsu. Tun da ya zauna ya kasa motsi. Sarish na ganin Ummu ta fashe da kuka tana, "Allah ya isa, ban yafe ba. Mugu azzalimi kawai." Rintse ido yayi yana jin kamar ƙasa ta tsage ta buɗe ya shiga. Wannan irin kamu haka da Ummu ta yi masa ba ƙaramin bashi kunya yi ba. Yanzu me zai ce mata wayyo shi? Kasa cewa komai Ummu ta yi. Samun kanta ta yi da sakin murmushi ta ce, "Ku yi haƙuri na katse ku. Dama madara na kawo Sarish." Ta faɗa hakan tana juyawa ta fice a ɗakin tana dariyar rainin wayan yaran nan. Ta riga ta harbo jirgin Ra'is. Akwai abin da yake kisimawa a ransa, wanda baya so kowa ya sani. Yanzu kuma gashi rashin control na kansa da ya Allah ya kama shi red handed. Tana fita ya juya ya kalle ta. Har yanzu kuka take, ta cusa kanta a cikin filo. Mika hannu zai taɓa ta. Sai kuma ya dunkule hannun yana tsoron ta ja masa hankalin mutanen gida. Duba da har yanzu akwai baƙi da basu gama tafiya ba. Duba wayar sai ya ga ƙarfe 10 saura kwata. Miƙewa ya gyara rigarsa.
Ya sunkuyo ya manna mata kiss a kan wuyanta. Zumbur ta miƙe ta dunƙule hannu. Za ta kai masa naushi, ya kauce ya fito da gudu yana murmushi. Ko kallon ɗakin Baffa bai yi ba saboda yana tsoron haɗa ido da Ummu. Bai san me zai ce mata ba. Tun tana baza ido zai shigo yanzu ne, an jima a'a. Har ta cire rai. Gashi ta sha wani shegen makeup. Tana jiran ango ya shigo ɗaki. Farin shadda ne a jikinta. An yi mata ɗauri mai step step. Gashin attach ɗinta ya fito ta baya. Kwanciya ta yi tana tana kanta bacci har sai ya zo. Amma ganin bai zo ba isa har bata san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba. The next thing da ta ji shine kiran sallah a masallacin da ke kusa da su. Zumbur ta miƙe tana duba time a wayarta. Ta ga ƙarfe 5:20. Wata uwa a shari'a ta saki ta ce, "Kan buran ubancan. Ba dai na yi bacci har first night ɗina ya wuce ni ba. Wallahi ƙarya ne. Dan ban ga alamun ya zo ɗakin nan ba." Dialing number sa ta yi, amma sai ce mata aka yi switch off. Bata daddara ba ta kuma kira, still switch off. Sau biyar tana kiransa with the hope that kiran zai shiga. Amma dai amsar shi ne ɗaya. Kiran mahaifiyarta ta yi tana kuka. Hankalin Haulatu ya tashi, ta ce, "Ban gane bai zo ba. Da idona na ga shigowarsa gidan nan. Shi ne zaki ce bai zo ba? Ko dai kina bacci ya tafi masallaci ne?" Cikin kuka ta fara girgiza kai kamar Haulatin na kusa da ita, ta ce, "Wallahi mom, bai zo ba. Ko kayansa ban gani ba. Ba wannan leda na amare da ake kawowa. The room is just dry." Jinjina kai Haulatu ta yi tana ayyana rashin mutunci irin na Ra'is. Yana so ya playing ɗinsu ne ko? Ai shi kenan. Bari ta trying ɗinsa ɗayan lambarsa, zai gane shi wawa ne. Da ita yake zancen. Katse kiran ta yi dialing da ƙyar lambarsa da take da shi. Abin mamaki, sai gashi ya shiga. Har kiran ya katse bai ɗaga ba. Sai kamar after 10 minutes sai ga kiransa ya shigo. Bata bari ya ce komai ba ta ce, "Ra'is, kar ka raina min hankali. Ka dai san ran ubanka a hannuna yake. Kai hauka ma kake. An yi aure an kai maka yarinya ɗakinka. Shine za ka yi banza da ita sai ka ce ba matarka ba?" Yana kwance saman makeken king size bed na gadon hotel da ya kama. Ya miƙe ƙafa yana jin surutun da Haulatu take masa a kunne. Sai ihu take kai kace shi ya ce mata idan ta yi magana a hankali baya ji ne. Bayan ta gama masifar ta, ya saki ajiyar zuciya ya ce, "Ina Enugu, na ji wani emergency posting kuma zan jima. Dan next week ma I will be going to the state to check up on Fat." Bura uban can da kai da patient ɗin Ra'is, Allah ya kwashe muku albarka. Ah, amma yaron nan har yanzu baka tabbatar da halina ba. Shi yasa kake ta rarraba tsiyanka iya son ranka. Shikenan, gobe goben nan ka yi shirin zuwa jana'izar ubanka da sauran mutanen da ka bari a gida. Dan yau za a yi ta ta ƙare. Ƙaryan banza ma kake yi. In sai ta ce mata wani abu kawai ya ajiye wayar a gefensa. Har sai da ya ji ta yi tsit. Are you done? Yadda ka san ya cika Haulatu wani irin mashi a ƙashin zuciyarta. Wai me za ta yi wa Ra'is ne ta ji ɗan dama-dama a zuciyarta? Yaron yana nema ya mai da ita mahaukaciya. Ƙit ta kashe wayar. Yana jin ta kashe wayar ya dialing wata namba da aka ɗauka daga can ɓangaren ya ce, "Ka shirya su, ka tabbata ko ƙura bai taɓa min iyaye da mata ba. And make sure you're watching their movement. Track their phone calls. Kowaye zai kira su, ku tabbata kun yi recording kiran. Kuma sannan kun saving nasa." Ɗan shiru ya yi kafin ya gyaɗa kai ya kashe wayar. Hankali kwance ya koma ya miƙe akan gadon kamar babu abin da ke damunsa. Haulatu ta san wani ne bata san wani ba. Za ta ga ƙaryar iskancinta. Yanzu aka fara wasan. To masu saurare, za mu dakata.